الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, huɗubar yau a wannan rana ta Juma'a, 13 ga watan Almuharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 19 ga watan Julai shekara 2024 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka na Juma'a, Masjidu Abi Dharrin Gifari, da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, tana magana akan haramcin algushu da yaudara a cikin kasuwanci, mu'amala da kuma hulɗatayyar al'umma, da kuma haramcin algushu da yaudara da ha'inci a cikin al'amurra na shugabanci ko jagorancin al'umma. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta, farin jakada Muhammadu ɗan Abdullahi, sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala daga cikin abubuwan da ya haramta ma wannan al'umma, ya haramta mana domin samun alkhairinmu a duniya da lahira, shine algushu da yaudara ko ha'inci da kuma cutar da al'umma a cikin lamarin kasuwanci ko mu'amala ko shugabanci. Hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta algushu, kuma ya sanya shi ya zama daga cikin manya-manyan zunubai, kamar yadda al'imamu Alhafizu Zahabi ya yi babi a cikin littafin sana Alkaba'ir, wanda yake da alaƙa da algushu da ha'inci da yaudara da shugabanni ke yi ma waɗanda suke shugabanta. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Ahzab, yake cewa wa'inda suke cutar da muminai maza da mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da sun yi wani laifi wanda ya cancanta a cutar da su ba, to wa'innan faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Haƙiƙa sun ɗaukar wa kansu buhutanan, ƙiran ƙarya, wato sakamakon ƙirƙirar ƙarya idan abin yana da alaƙa da ƙazafi, wa buhutanan wa ithman mubina, da kuma zunubi wanda yake mabayyani. Al'imamu Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi ya ƙulla babi a cikin Riyadus Salihin dangane da haramcin algushu, sai ya kawo wannan aya yana kafa hujja da ita domin nuna cewa tana iya ɗaukar ma'anar cutar da mutane a cikin mu'amalar kasuwanci ko hulɗatayya ko wani abu da yake da alaƙa da wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadithi ingantacce, riwayar Abu Huraira, wanda al'imamu Muslim ya fitar a cikin Sahih ɗinsa, cewa duk wanda ya ɗauki makami ya yaƙe mu, ya nuna mu da makami da nufin ya zubar da jininmu, to baya tare da mu, in ji manzan Allah. Sannan kuma duk wanda ya ha'ince mu, ya yi mana algushu a cikin mu'amala ko kasuwanci ko hulɗatayyar mu, wannan shi ma baya tare da mu, in ji manzan Allah. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce ta kusa da wani ɗan kasuwa, sai ya samu wani abinci an tara shi an zube shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cusa hannunsa a cikin abincin, sai ya ji sanyi. Sai ya ce, ya kai mai sayar da wannan kayan abinci, menene wannan? Sai mutumin ka ya ce, ya Rasulallah, ruwan sama ne ya duki abincin nan, da haka sai na yi dabara, sai na rufe wanda yake da sanyi a ƙasa, sai na bayyanar da wanda yake lafiyayye gangariya. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, me yasa baka sa shi a saman abincin ba, don ya zamanto mutane sun gani kuma sun san abin da za su saya? Ya ku al'ummar musulmi, mu sani cewa addinin Musulunci addini ne da bai yarda a cutar da kai ba, bai kuma yardar maka ka cutar da wani ba ko ka ha'ince shi a cikin mu'amalarka da shi ko kasuwancinka da shi ko wata hulɗatayya. Yana daga cikin abin da Musulunci bai yarda da shi ba shine yaudara ko ha'incin shugabanni, wato ga wa'inda suke shugabanta. Amma mu sani cewa matsaloli na rayuwa, musamman gare mu, mu da muke rayuwa a wannan zamani, matsaloli ne wa'inda in ka kalle su, idan ka ce dukkaninsu laifin shugabanni ne, to baka fahimci matsalar ba. Idan ka ce dukkaninsu laifin mabiya ne, baka fahimci matsalar ba. Idan ka ce dukkaninsu ƙaddarar Ubangiji ne, baka fahimci fikihun matsalar ba. Sai dai ka kalle su ta fuskoki guda uku. Ta iya yiwuwa ka kasa matsalolin ka ce kashi 40 na mabiya ne, kashi 30 na shugabanni ne, kashi 30 kuma ƙaddara ne. Amma idan gaba ɗaya ka haɗe su ka ce ai wannan halin da muke ciki duk ƙaddarawar Allah ne, baka fahimci fikihun matsalar. In ka ce ai duk shugabanni ne suka saka mu a ciki, baka fahimci fikihun matsalar ba. Idan ka ce dukkanin laifin namu ne mu mabiya, baka fahimci fikihun matsalar. Misali, yau da za a ce hukuma ko gwamnatin Najeriya ta ce dukkanin wani ɗan ƙasa bari mu tura mashi kuɗi miliyan 30. Kawai sai a waye gari kowa yana da miliyan 30. Ana wayar garin nan wani yana ganin miliyan 30 zai fara tunanin ƙara aure, da canza mota, da canza gida, da fara zuwa hotel-hotel yana ɗan hutawa. Idan zai je Legas sai ya ce bari a hau jirgi, dama bai taɓa hawan jirgi ba. Kashi 70 na wa'inda za a ba wa miliyan 30-30 ɗin nan, ina mai tabbatar maka ba za su fitar da su daga halin da suke ciki ba, domin cikin ƙanƙanin lokaci za su rabke wannan miliyan 30 ɗin. Wannan ko shakku babu ga duk wanda zai yi adalci. Sannan a lokaci dai idan ka kalli mu mabiya na wannan ƙasar, za ka kalli cewa a cikinmu idan ka kasa mu kashi 100, kashi nawa ne suke da gaskiya a cikin abun da suke yi na mu'amalarsu da mutane? Idan ni ɗan kasuwa ne, yaya gaskiya ta take tsakanina da customers ɗina? Idan ni ma'aikacin gwamnati ne, yaya aiki na yake tsakanina da gwamnati? Idan ni wanda aka ba wata dama ce ko wani haƙƙi aka ce in kula da shi, wannan ɗan ƙanƙanin damar da na samu, ya na tafiyar da al'amarin? To haka kuma in ka dawo ɓangaren shugabanni, abin da yake da alaƙa da algushu da ha'intar al'umma a cikin kasuwanci ko mu'amala ko hulɗatayya, abu ne wanda ya shafi 'yan kasuwa, ya shafi ma'aikatan gwamnati, ya shafi hatta masu karantarwa a Islamiyya. In dai suna da wani ratib shahari, in dai suna da wani monthly allowance da ake basu a bisa wata ka'ida da aka yi. Idan ka ɗauki kasuwancinmu, yaya yanayin kasuwancinmu yake Ya muke hulɗatayya da mu'amala da mutane? ‘Yan kasuwa nawa ne suke da tunanin bari mu kalli halin da al'umma suke ciki mu tausaya masu, bari idan kaya bai ƙara kuɗi ba kar mu ƙara kuɗi? Guda nawa ne suke da wannan tunanin? Su ‘yan kasuwa ba mabiya ba ne na hukuma? Ba su cikin wa'inda ake jagoranta? Suna ciki. To me yasa ba za su tausaya ma al'ummar ba? Ashe sai ka gane matsalar ba daga gwamnati ba ne gaba ɗaya, ba daga shugabanni ba ne gaba ɗaya. Dole idan an kalli ta ɓarawo, to dole a kalli ta me mabi sawu, in ji Malam Bahaushe. Algushu yana da nau'uka da yawa. Cakuɗa sabon abinci da tsohon abinci ka sayar a matsayin sabo algushu ne. Idan ka yi haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka tare da shi. Sayarwa da mutane lalataccen abu akan kasancewa lalatacce ne, wannan ma algushi ne. Misali, kana sayar da magani na Turawa, kana da pharmacy ko kana da chemist, ko kana sayar da magani akan hanya, ka san cewa wannan maganin ya yi expiring, sai ka ɗauka ka sayarwa da mutum. Algushi ka yi, ha'inci ka yi, yaudara ka yi, kuma sai Allah ya kama ka. Ka san cewa wannan tumatir ɗin, idan kai mai sayar da tumatir ne ko tattasai ko wani nau'in abinci, ko wannan waken ya fara yin ƙwari, sai ka saka shi a ƙasa, sai ka lulluɓe shi da mai kyau, sai ka sayarwa da mutum, kayi mai kayi algushu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da kai. Sai ka ɓoye ƙanana a ƙasa, sai ka zuba manya a sama, algushu ka yi. Domin ni idan na zo saya, idan ya zo saya, idan ta zo saya, abin da ya burge shi wannan wanda yake ina, wanda yake sama, shine abin da ya attracting din attention din shi, ya convincing din shi ya saya. Sai ya je gida sai ya ga ba haka ba, algushu ka yi. Dukkanin wata hulɗatayya ko cinikayya, idan ka yi burin-burin ka ɓoye wani abu, ka yi algushu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai kama ka da wannan laifi. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, an ce ka je aiki ƙarfe 8, ka tashi ƙarfe 1, ba ka zuwa sai ƙarfe 10, ka tashi ƙarfe 12 ko 11, ko wata rana ka ƙi zuwa, sunanka alghashu, mai algushu, domin baka kiyaye ƙa'ida da aka yi ba da kai a cikin wannan hulɗatayya. Idan kai malamin islamiyya ne, ba ka zuwa sai a makare ba tare da dalili ba, sunanka me? Mai algushu. Ka shiga cikin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan kalma wato tsumagiyar kan hanya ce, kowa duka take, duk wanda ya cancanta ya shiga a ciki zai shiga a ciki. Shi yasa magabata suke taka tsantsan, ba su wasa da abin da yake da alaka da algushu. Al-imamu Abu Abdullah Abu Hanifatan Nu'man ibn Thabit, Allah ta'ala ya masa rahama, an ruwaito cewa daga cikin mutanen da suke da taka tsantsan da tsantseni a saye da sayarwansu don kar su fada cikin algushu yana ciki. Domin wata mata ta zo za ta saya alhariri, ya gaya ma ɗansa, in mutum ya zo sayayya a wajenmu kar ka koɗa kayanmu, kar ka ce kai, ai this is the highest quality. A'a, al'imam Abu Hanifa ya ce ba wannan, bar shi kawai ya kalli abin da ya ga idansa ya ganan masa kuma ya samu natsuwa ya saya. Shikenan sai wata ta zo za ta yi sayayya, sai ɗansa ya buɗe wani kaya na alhariri, sai ya ce masha Allah. Wannan masha Allah ɗin wato kamar kalma ce da take determine na quality na wannan abin. Sai al-Imam Abu Hanifa ya ce linke wa'innan kayan, ba na sayarwa ba ne. Don kar ya zamanto wannan masha Allah ta gamsar da matar ta sayi kayan, sai ta je gida ta gaba haka ba. Ɗaya daga cikin magabata, Ibn Sirin, ya taɓa sayar da akuyarsa. Bayan ya sayar da ita sai ya ce da wanda ya saya, to zan maka bayanin aibin wannan akuya da illarta, don kar ya zamanto ka saye ta ba tare da ka san illarta ba. Menene illarta? Ya ce illarta shine idan aka zuba mata gari, in ta ci sai ta sa kafarta ta dama ta shura saura. Ya ce wannan shine illarta.
Ka yarda? Eh, na yarda. To ba ni kuɗi. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya a hadithin Bukhari da Muslim, masu hulɗatayya ko cinikayya guda biyu suna cikin yardar Allah maɗaukakin sarki da kuma aminci da albarka ma damar wani bai yaudar wani ba. Da zarar wani ya ha'inci wani, to shikenan lamari ya kwance, al'amari ya zama matsala. Al'imamu Abu Muhammad Abu Hamid Muhammadun al-Ghazali a Dusi a cikin Hilyatul Auliya, bayan ya yi bayani kan hatsarin algushu da yadda mutane suka fada a cikinsa, sai yake cewa wannan yasa aka ruwaito wani daga cikin magabata yake cewa a da, a zamanin da, idan mutum ya zo kasuwa sai ya ce, "A wajen wa zan yi sayayya?" Sai a ce masa, "Je ka saya duk wajen wanda kake so," domin mutanen dukkaninsu masu ƙoƙarin kiyaye gaskiya ne. Ya ce sai aka zo generation na biyu, idan mutum ya zo sayayya sai a ce mashi, "Ka je ka saya kaya, amma ban da wane da wane." Sai a ƙirga wasu 'yan ɗaiɗaikun mutane, sai a ce, "Kar ka saya da su, kar ka yi mu'amalar cinikayya da su." Ya ce da abu ya ƙara lalacewa, sai ya kai ga in mutum ya zo sayan kaya sai ya ce, "Wajen wa zan je in saya?" To yanzu mu wani hali muke ciki? Mu 'yan wajen wa zan je in saya ne. Wa za ka yi hulɗatayya da shi wanda ba zai cuce ka ba? Sai ka yi tambaya. An wuce matakin a ce je duk wanda ka yi da shi, ko kuma banda wane, banda wane. Ya ku al'ummar musulmi, algushu matsala ne, kuma yana shafe albarkar dukiya da albarkar kasuwanci. Duk abin da mutum ya tara na dukiya, wannan ba zai zama masa albarka ba, domin Allah ya shafe albarkar. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai jarabce shi da matsaloli da yawa a rayuwarsa. Allah ta'ala ka tsare mu. A gurguje, algushu na shugabanni kowa, su da ma wannan su suka fi kowa kasancewa cikin matsala. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadithin Ma'aqil ibn Yasar wanda yake cikin Sahihul Imami Muslim, yake cewa: "Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna." Ba wani mutum da zai jibinci lamarin shugabanci ko jagorancin wata al'umma, ya mutu ranar da zai mutu yana mai ha'intar al'ummar, bai sauke nauyi ko haƙƙi ba, yana mai algushu, mai yaudarar wannan al'umma, face Allah ya haramta masa aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma mun san hadithin nan mashuhuri, hadisin Abdullahi dan Umar. Kiyaya ne, kuma za a tambaye ku akan wa'inda kuke.